Wa ala alihi wa sahbihi ahlillah, thumma amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, ina mana fata alkhairi, ina roƙon Allah madaukin sarki ya datar da mu zuwa ga alkhairansa na duniya da lahira baki ɗaya, ya datar da mu zuwa ga dukkanin abin da yake son sa ya yarda da shi, ya tabbatar da digadigan mu akan baiwa sunna kariya lailan wa naharan, amma a bisa ilimi, ba hayaniya da ihu da taratsi ba. ‘Yan uwa masu albarka, ina ɗauke da waɗansu saƙonni ne kamar haka. Saƙo na farko ina aika shi ne zuwa ga abokina, abokin gwagwarmaya, a Sheikh Ismail ɗan Malam Funtuwa. Allahul musta'an. Akarmaka Allah Malam Ismail, na san zaka ga saƙon nan. Allah saka fahimce ni. Akwai bayanai da na ɗan maka, amma ina ji kamar baka fahimci ni ba. Shi yasa na ga ka saki wani saƙo, wai kana jefa tahaddi ko ne ko maganar munazara akan wai a zo a kafa halaccin kafa ƙungiya ko kaza ko kaza. Wai kuma munazarar da kake aikawa, ina ma da kana aika ta ne zuwa ga waɗanda suke da alaƙa da karatu, suke da alaƙa da ilimi, suka san karatu, karatu ya san su. To da kaga da sai a ce to za a yi wani abu wanda mutane za su fahimci ina gaskiya take. Amma akramakallahu, ko ka manta da ogan ma kwata-kwata, baki wannan yana jan baki, baki yana jansa. To ya kake tunani yaransa za ka tattauna da su kadiya ta ilimi? Haba akramakallah. Malam Ismail, ilimi abu ne mai tsada. Ilimi abu ne mai kima ƙwarai da gaske. Idan kana bibiyar rubuce-rubucen magabata da suka yi magana akan ladabi na munazara, za ka kalla bai kyautu a ce ire-iren waɗannan su za ka yi wa tayin muƙabala ba. Wallahi bai kyautu ba. Gaskiya wajibi ne a girmama ilimi, a ainihin wato bashi darajarsa, a bashi darajarsa. Don haka gaskiya akar makalla da Allah, wannan dai magana da ya cewa idan da suna da, idan kuma Allahumma illa idan suna da sojan hayan da za su ɗauko daga waje wanda zai wakilci wannan tafiyar ta taratsi, to wannan fa ni'ima ana iya yi. Amma in dai ba wani sojan haya za su ɗauko daga waje ba, gaskiya ba daidai ba ne a karama kallah. Amma kuma maganan sojan hayan ma fa ban sani ba, sai dai daga ɗariƙa za su ɗauko. Eh, daga sunna dai kan na san ba wani Ahlus sunna mai karatu wanda zai yadda ya je musu a matsayin sojan haya, wallahi babu shi. Amma in za su ɗauko daga ɗariƙa, to wannan ko daga wata tafiya shi kenan wannan, tunda daman ka san suna iya yin maja da ɗan bidiya, saboda izala ita ce matsalar su, su yaƙi izala. Wa billahi lazi. Shi yasa cikin ɗaya daga cikin mabiya wannan tafiyar akwai wanda ya taɓa ba da gudunmawa wa ɗaya daga cikin malaman mu Sheikh Sani Rabiu Alkanawi hafizahullahu ta'ala, ya ba da gudunmawa fa wa addini a matsayin ya sayi littattafai ya aje waƙafi, amma ta hannun Malam Alkanawi. To sai Malam Alkanawi ya yi wa shi raddi. Eh, za ku ga har yanzu ban kai ga matakin kiran suna ba, saboda har yanzu muƙaddima ce. Muƙaddimar ma ina marhala ta farko. Za a zo a kira suna, a ɗiga shi da babban baƙi, sannan a sa masa wasali, kowa ya gan shi. Eh, muna nan muna tafi insha Allah ta'ala. Kun san ai an ɗau tsawon lokaci ana ihu, ana hayaniya, ana gwaggwale ido, ana ɗaga, ana kararau kau kau kau. Malam ɗaya, wallahi ɗaya na yi. Duk ta watsar da wancan hayaniya. Ɗaya kuma na yi, kuma wa billahi lazi suna nan tafi. Silsilar da ni ma ban san adadin ta ba kawai. Kar ka ɗauka wai muraddi ko zage-zage yana taka mana birki. Hasha wa kalla. Wallahi tunda na fara maganar akan yan bidiya, akan makiya gaskiya, wallahi bana shayi, bana jin ɗar a cikin zuciya ta wai wani kafe ne ce zai zage ni ko zai a raddi ma nake maka magana, Allah bana shayinsa. Ka zo ka yi raddi miliyan, in ɗalibin ilimi kake zan kalla, saboda la'alla zan ƙaru da wani abu. Amma idan zage-zage ne kake, to can ba layin mu kake ba.
Amma dai karatun da ya kan ba ka isa ka hana mu mu biya shi ba. To akar makalla Malam Ismail, da Allah karatun da aka saba biya musu ne, a yi haƙuri, a ci gaba da biya musu. Wallahi mutane suna fahimta. Wallahi daga dawowa na Bauchi, tare da cewa karatutukan da na shirya zan yi a Bauchi gaskiya, ina iya ce maka kusan cikin kashi 5, wallahi kashi 1 ne na gabatar, saboda wani uzuri ya sa na dawo. So dawowa na akwai abubuwan da nake jira ne su kammala. In sun kammala za ku gan mu insha Allah ta'ala. Halka ce tana nan ba ta da iyaka insha Allah ta'ala, ko kuma in ce ban san iyakanta ba. Wallahi kuma alhamdulillah, sako ɗaya da na aika, wallahi malam an samu natijoji masu kyau. Mun samu natijoji masu kyau. Akwai da yawa wanda suka kira ni suka ce amma fa kuma abu kaza haka ne. Akwai wanda ma kira na yi as mu tattauna, da yake ya zo da natsuwa, muka tattauna da shi, na fahimtar da shi. Shikenan wallahi ya watsar. An samu natija mai kyau. Masu damuwa ana tsitsine mana, ana kasan suna hadda tsinuwa na gani. Akwai masu tsinuwa, akwai masu fantsa mata maguza, kowa dai. Saboda kasan dama majalisin ba karatu, ba magana karatu ake ba, magana ake ta aje a more. Shi yasa galibi an haska su za a gani. In an haska da wahala ka ga mutum ɗaya biyu waɗanda suke da littafi. Ban san wani irin karatu ba ne za a yi ba littafi. Wanda ni ina kyautata zaton daga dawowa na Bauchi yau, yau muna Talata ko? A yau muna Litinin. Ina kyautata zaton daga dawowa na daga Bauchi zuwa ina nan, dawowa na ɗin nan ina kyautata zaton karantarwa da na yi a nan inda nake zaune, na yi karantarwa da la'alla wannan hayaniyar da ake a wannan majalisin, ina kyautata zaton sai an yi shekara ba a karantar da abin da na karantar a nan ba. Wallahi ba wai maganan wai abin da muke haska live ba, abin da muke haskawa live kamar ma babu ne in kai comparing da karatukan da muke a nan. Saboda kawai na live din dai an dai haska daidai haka kawai, a babin misali kawai. Amma mu karatu da karantarwa shine abin da aka koyar da mu. Sai dai bambanci mu kawai mu an dora mana shine a bisa tarbiyya. An dora mana shi a bisa tarbiyya. Don da shine muka bambanta da yan ɗariƙun da muke musu raddi. Za mu zo mu ja baki kawai wani ya ta ɗuɗɗura a sha. To a haka muka kwashe mabiyansu. To waɗannan da yake damun ba karatu ake ba, za ka kalla da yawancin mabiyan nan sun fara koma yaran Ɗahiru Bauchi. Me yasa nace sun fara koma yaran Ɗahiru Bauchi? Ah, mutum ne zaka ji irin abin da Ɗahiru Bauchi yake faɗa na wato ɓakan ɓakatantan, na hayaniya, na abin da bai da alaƙa da ilimi a rikita jahilai shi yake faɗa. Ah, ina ce Ɗahiru Bauchi ne yazo yana cewa menene cin ɗan wake bidiya ne, waye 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 bidiya ne, bidiya ne, bidiya ne. To can naji, kaga wannan bai fahimci ma menene bidiya ba. To can naji wani yana cewa wai ɗaurin aure a masallaci bidiya ne, shi a tunanin shi izala ita ta kawo ɗaurin aure a masallaci. Alhali idan da kana da karatu, wallahi idan da ka san karatu, karatu ya san ka, da ka san magana tun a littafi. To amma da yake baka san ta a littafi ba, sai ta hannun abin da kake tunanin izala ce ta girgiro, to shi yasa yanzu bari ka yi inkari. To yanzu wanda bai san bambancin tsakanin ibada mahdha da kuma abin da yake kwata-kwata ma ba ibada bace, babin mu'amala ne, me zaka tattauna da shi na karatu? Ɗahiru Bauchi ya koma yana ebo waɗansu abubuwa da ba ibada bane, yana cewa su ma bidiya ne. Shi ma wannan yaron ya koma yana kawo abin da mu'amalat ne, a babin mu'amala da yake yana cewa bidiya ne. To kaga ai Ɗahiru Bauchi ya fara kwashe mabiya tun yanzu, Ɗahiru Bauchi ya fara kwashe, Allah ya kyauta. To insha Allah ta'ala ƴan uwa, dawowar mu an ji shiru, wallahi silsila tana nan tafi. Saufa tadari idan kashafa al-ghubaru afarusun tahtaka am himaru. Wallahi ban fara don mu bari ba, kuma kai da kaga idon mu wallahi kai ka san ba mu yi kama da wanda zagi da tsinuwa da kuke yi da kaza da kaza zai sa wato ainihin mu yi tiris, wallahi babu. A dan saurara yan uwa, yan uwa da suke ta kira akar makalla ya kamata a fara, ya a dan yi haƙuri, akwai abin da ke wato ainihin dako ne insha Allah ta'ala da ya kammala za ku ga mu. Zagi dai ba za mu yi ba, amma karatu kuma za mu biya shi. Da haka Malam Ismail a ci gaba da biya musu karatu, wannan shine sako na kawai. Amma idan za su ɗauko sojan haya wanda zai wakilce su wajen munazar, albabu maftuhun. Idan dan shi'a za su ɗauko, idan dan ɗariƙa za su koma ɗan menene su je su ɗauko. Amma dai cikin su dai kan wallahi an walakanta ilimi. Subhanaka.